Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Allah dan isar ka ban dama in faɗi, in yabi muminin na hawan di uban Lu'u. Mai barke ciki da hanji ba gardama, duk wani fajiri haɗa shi da baban Lu'u. Yanzu yana zuwa ya yi mashi tsagar rama. Yanzu yana zuwa ya yi mashi tsagar rama. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Babban jarumi na Fadima ‘yar Ahmadu. Ɗan Sahaku ya ji wukar baban Lu'u. Zara Batulu ta yi kuka da bakin ciki kan gadon ta harba da ya baban Lu'u. Ta roƙo zuwa ga Allah ga na hanta mu. Ta roƙo zuwa ga Allah ga na hanta mu. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Sai ta yi addu'a ga Allah Asali. Ba a jima ba ya izo mai baban Lu'u. Yukar Rabbu ce akan dukkan fajiru. Nai maka godiya da cabba baban Lu'u. Ya Allahu ga ka nan ga ɗan hantamu. Ya Allahu ga ka nan ga ɗan hantamu. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar.
Shehu Royal, salamu alaikum. Shehu Royal, idan kana kusa, ya labarin sauti, yana badawa?
Mai yukar da babu tamkar ta a duniya, mai kashe ‘yan giya da yuka baban Lu'u. Kai ne ka zamo azaba ga na hanta mu, kai ne ka zamo azaba ga na hanta mu. Gwarzon maza.
Shehu Royal,
babban mumini Abu Lu'u.
Idan kana kusa, ya labarin sauti, sauti yana badawa?
Ka kashe munkari da yuka baban Lu'u. Ɗagutai ku kurkusa ga baban Lu'u. In kuma kun kiya azaba ta zakar muku, wukar tashi ba ku bici baban Lu'u. Ya hutar da Zara shi kenan an gama. Ya hutar da Zara shi kenan an gama. Gwarzon maza, babban mumini a
Malam Musa Ibrahim, barka da warhaka.
Gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Na ji Uzaifa na faɗin ranar Rahat. Ko tambi sulkurubi domin baban Lu'u. Ranar ibtihal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
Ya bar
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Asabar, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1446. Muka zauna zama na biyu, bayani akan tabbatar da imanin Abu Lu'lu'ati wanda ya kashe Umar bin al-Khattab la'natullahi alaihi. Shirin wannan karatu shine kuraye wani zaif na tarihi wanda wata jama'a ta yi amfani da yawanta da alƙalami na murtazika suka canza masari tarihi ɗin wani babban mumini, wani bawa na Allah, suka majusantar da shiya, suka kiristantar da shiya, saboda ya kashe babban gumkinsu Umar ɗan Hattabi la'natullahi alaihi. Mun faɗa cewa babu dalilin da yasa ahli sunna suka majusantar da Abu Lu'lu'ati illa dan ya zan shi ne ya kashe Umar. Abin da yake waƙi'i a gunsu, sun adalantar da kuma sun tseratar da wanda ya kashe Imamu Ali ɗan Abi Talib, duk da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya kira sa ashqal awwalina wal akhirin. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa makashin Imamu Ali alaihi salam shine mafi tsiyatan mutanen farko da mutanen ƙarshe. Amma je turasu ɗin ahli sunna ka kalli wanda kashe Imamu Ali, me suka ce? Mujtahidi ne wanda ya yi ijtihadi ya yi kuskure. A gunsu kuma wanda ya yi ijtihadi ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Don haka da ya kashe shugaban waliyan Allah yana da lada. Wannan raddi ne sarahatan akan hadaran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suka adalantar da wanda ya kashe Imamu Husaini ɗan Fatima Zahara salamullahi alaiha. Haka za ka ga duk wani mujurumi a tarihi wanda ya kashe wani gumkinsu, a duk wani mujurumi a tarihi wanda ya kashe wani bawan Allah na gari, sai sun ce maka mutum ne na gari shi. Amma duk wani mutum nagari wanda ya yi jihadi, ya yi haɓɓasa, ya kawar da wani ƙasƙantaccen bawa, sai sun mai baƙin fenti. Haka suka yi baƙin fenti ga sama ga sahabi 700 da wani abu wayanda suka kashe Usmanu. Wannan wata baƙar siyasa ce ta ahli sunna, mun san su da ita. In akwai abin al'ajabi, a samu ɗan Shi'a mai wula'a a ce shi yanzu yake zagon ƙasa ga wannan mumini, yana ce masa mujurumi, yana sukansa, yana nuna shi ba kowa ba ne. Idan kana so ka ga tushen nifaƙi tsagwaro, to ka zo a wannan wurin. Wannan ya sa muka jero bayanin da a Sheikh Abul Hassan Al-Khu'ini ya zo da shi a littafinsa Fasalul Khitab fi Tarihi Qatl Ibn Khattab. Sunan littafin Rarrabewan Zance a cikin tarihin kashe ɗan Haɗabi. Muna koro dalilai waɗanda ke nuna imanin Abu Lu'lu'ati, mumini ne, ba majusi ba ne, mumini ne, ba banasare ba ne, Shi'an Ali ne salamullahi alaihi. Kuma duk Shi'an duniya a baya ba a taɓa samun wani mutum a Shi'a wanda ya ce Abu Lu'lu'ati ba mutumin kirki ba ne, sai batariyawa marasa kunya 'yan siyasa, waɗanda duk tasarrufati ɗinsu ba neman yarda Allah suke ba, neman yardan salafawa da 'yan ɗariƙu suke yi. Wanda aka ba zan kawo dalilan da waɗansu ma har suka ce wanda ke rayar da irin wannan ranan ya kamata a kashe shi.
Saboda tsaban narkewansu a cikin wahada da taƙaribi, wai yana raba kan musulmi ne. Haɗarin shi yahi wanda ke tare hanya. Haka yayi tawili, yayi ƙiyasi fasid. Batriyanci musiba ne a aƙida, ya jama'a. Bayan da muka ji tarin wasu hujjoji alwajdani wayanda ke nuna imaninsa, har mun ka zo da take da laƙubba har ƙwara 20 waɗanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abu Lu'lu'ati a cikin riwaya Ibn Ishaq rahimahullah. Wannan nan laƙubba waɗanda ke nuna alaƙan Abu Lu'lu'ati Fairuzun Nahawandi yana da alaƙa da musulunci, bal yana daga cikin auliya'ullah al-kummalu. Me yasa waɗannan laƙuban da ya samu har ƙwara 20? Kasantuwan hidiman da ya yi na kashe maƙiyin Fadima Zahara salamullahi alaihi a cikin riwayatu Ibn Ishaq ridwanullahi alaihi. Da addalilu asani, ya jama'a, hujja na biyu, irtikazul azhani al-mutasharri'a. Malace daga imanin, dalilin imani Abu Lu'lu'ati akwai kafuwa ta hankulan maluma waɗanda suke jagororin shari'a. Abun da ya tabbata a cikin hankulan masu addini waɗanda suke kanikawan shari'a, wanda ake la'akari da kyawun al'amari ko suka lura da kyawun lamari, ko da ba tare da nassi ba sarihi. Sai mala ce wa zalika anna ashabana al-imamiyya. Wannan zancen da na yi, ya ce saboda mutanenmu imamiyya qadiman wa hadisan. Allah ya ji kanka malam. Wannan yana magana ne a zamaninsa, sai ce wa hadisan. Bai san a yanzu an samu wasu ‘yan balaja'u masu raunan shi'a masu zagin Abu Lu'lu'ati don yardar da salafawa. Shi sa sai yake cewa mutanenmu imamiyya qadiman wa hadisan, da daɗu da na baya, a zamanin sai ke nufi. Domin yanzu al'amari ya yi mugun lalacewa bayansa. Akwai munafukan Allah masu suka Abu Lu'lu'ati da sunan 'yan shi'a ne. Yace ma kanu yushakkuna, 'yan shi'a na farko da na baya ba su zamo suna shakka ba fi anna Aba Lu'lu'ati, cewa lalle Abu Lu'lu'ati kana min shi'ati amirul mu'minin Ali alaihi salam, ya zamo daga shi'an Imamu Ali dan Abi Talib. Wannan shine abin da yake mashahuri gun 'yan shi'a na farko da na baya, shi shi'an Ali ne. Bal min khawwasu shi'atihi, Abu Lu'lu'ati yana daga keɓaɓɓun shi'an Ali. Wa kanu yamdahunahu, 'yan shi'a na yaban Abu Lu'lu'ati, wa yatarakhamuna alaihi, suna tarahum akan, suna cewa rahimahullah, wa yanshiduna fi madhihi alqasaida. Yace 'yan shi'a na farko da na baya suna yi ma Abu Lu'lu'ati waƙoƙi na yabo. Amma yanzu munafiki batari mujrimi yake kiransa. Munafukan batiriyawa nuna shi suke a matsayin wani ɗan ta'adda wanda bai da wani matsayi, wanda ya kamata a daina ambatonsa, a daina yabonsa, don hakan zai sa a zauna lahiya da ahli sunna. Kaji matsiyata. Sai mala ya ce fala tajid, ba ka samu, in ji malam, fi kutubi tarajim a shi'iyya, ba za ka samu ba a littattafan tarjama na shi'a, tashkikan, wani shakka, fi imanihi, a cikin imaninsa, radiyallahu anhu.
Ba ka samu, yace, a cikin kutubut tarajim ɗin Shi'a duk wani malamin Shi'a magabaci da ya ambaci Abu Lu'lu'ati bai soke shi ba. Munafikin Allah batari ɗaya ka suka Abu Lu'lu'ati. Yace ala rughm min israri atba'il Umar ala tashkiki fi islamihi fadalan an imanihi. Yace duk da nacewan mabiyan Umar akan shakka imanin Abu Lu'lu'u, ballantana ma akan shakkan musulunci Abu Lu'lu'u. Yace mabiya Umar sun dage akan ba ma musulmi bane, balantana a ce mumini ne. Yace amma duk da wanga nacin daga ɓangaren mabiya Umar, babu inda wani ɗan Shi'a a tarajin littafin mu na tarjama ɗin rijal wani ɗan Shi'a ya soki Abu Lu'lu'ati, babu. Sai ke cewa haza ma adami giyabi hazihi al-ara'i al-mughrida. Yace duk da cewa ba ra'ayin da ke nuna ba musulmi bane bai fako ba an nidaqil anzar ulama'i Shi'a, suna nan maluman Shi'a na jin ra'ayin, amma babu wanda ya taɓa karkata ga ra'ayin ahli sunna. Bal tasadda ba'dhum li radd hadhihi al-awham. Malam yace waɗansu ma malaman Shi'a sun gitta ƙirjinsu wajen kare wannan wahami cewa Abu Lu'lu'ati ba kowa bane ko mujrimi ne, kama sayati insha Allah ta'ala, kamar yadda wannan bayanin in Allah ya yarda zai zo. Sai malam ya ce wa qad kana sayyiduna al-ustaz ayatullah al-uzma al-Khu'i quddisa sirruhu. Yace lalle ne ustaz ɗinmu, shugabanmu, ayatullahi al-uzma al-Khu'i, Allah ya ɗarkake sirrinsa, yukarrir, Khu'i ya kasance yana kararawa, wa yu'akkad, yana ƙarfafawa, ala hujiyatul irtikazil azhan al-mutasharri'a, akan cewa ababu wanda hankulan malamai ya ginu a kansa hujja ne. Wa yastashhadu fi bihi fi kasiri min al-masail al-fiqhiyya, kuma yana kafa dalilai da shi a mas'alolin fiqh da yawa, wal usuliyya, da wa'insu karance karance na usuli. Yana tabbatar da cewa abinda hankulan maluman addini, masana addini, jagororin addini, kanikawan addini ya kafu akan shi, ko ba nassi, hujja ne. Amma a yau mun samu yan balaja'u albatriya waɗanda suka yi bankwana da bara'a. A yau su annan suna fallasa Abu Lu'lu'ati domin faranta masalafawa rai. Yau har an sa shi ƙarƙashin iƙama jabariya, kabarinsa an killace shi, ba a bari yanzu a ziyarce shi, domin ziyararsa za ta ci gaba da rayar da al'amarinsa. Hakan zai hasa wutan gaba a zukatan salafiya, ɗan wahada ba sa so. Saboda haka ya jama'a, wannan yana nuna ashe abu ne shahararre akan duniyan Shi'a Abu Lu'lu'ati mumini ne. Sai malai ke cewa Ibn Taymiya afwan, Ibn Qutayba al-muta'assib lidda Shi'a, yace Ibn Qutayba mai bala'in ta'asubanci akan Shi'a yana da wata magana da yayi wadda ke nuna cewa ba daga baya 'yan Shi'a suka fara maganan imanin Abu Lu'lu'ati ba, tun na farko ne. Me shi wannan malamin da maƙiyin Shi'a ne, me ya faɗa? Yace haddathani Khalid bin Muhammad al-Azdi, yace Khalid dan Muhammad al-Azdi ya bani labari. Haddathna Shababa bin Suwar, Shababatu bin Suwar ya ban labari, yace qala, yace sami'tu rajulan, naji wani mutum, min rafida, daga Rafida, yaqulu, yana cewa rahimallahu Aba Lu'lu'ati. Ibn Qutayba ke bada labari, yace wannan Wannan malamin Shababatu bin Suwar ya ba shi labari, ya ce ya ji wani mutum yana cewa rahimallahu Aba Lu'lu'ati, ya ce Allah ya ji kan Abu Lu'lu'ati. Fa qultu, ya ce sai ni ce ma wannan rafidin, tataraham, yanzu kake neman rahama ala rajulin majusiyin, akan namiji mutum ba majuse, qatala Umar bin Khattab, wanda ya kashe Umar bin Khattab, Umar dan Khattabi. Fa qala, sai wannan rafidi ya ce, kana ta'anatuhu li Umar islamuhu. Ita ai baka sani ba, suka da musu Umar ita an musuluncin shi. Wannan sukan mai albarka da yi wa cikin Umar lanatullahi alayhi, ya ce ita an musulunci ne, in ji wannan rafidi, kamar yadda Ibn Qutayba ya ruwaita. Abinda za mu lura da shi shine za mu ga cewa kenan tun a wancan lokaci Rafidawa suna da itikadi da imanin Abu Lu'lu'ati, sun kasance suna neman kusaci zuwa ga Allah da nema ma Abu Lu'lu'ati gafara. Don me? Mai riwayan Ibn Qutayba ya mutu shekara 276, ya mutu shekara 296. Gashi yana ruwaito mana cewa Shababatu ibn Suwar ya ba shi labari, ya ji wani rafidi ya ce Allah ya ji kan Abu Lu'lu'ati. Ya ce to wannan shi'in wanda yake yin tarahumi akan Abu Lu'lu'a, akan Abu Lu'lu'a. Mun ji wannan? Idan muka ɗauka cewa yayi mai wannan tarahum ne wajajen shekara 230, don me? Shi Ibn Qutayba ya mutu 276. To in muka ɗauka cewa sadda ya ji wannan koyi wannan riwaya shekara ta 230 ne wannan tarahumi akan Abu Lu'lu'ati ya zo ga kunnuwansa ya yi wannan riwaya, ya ce to in al'amari ya zamo haka, ya ce to yana gwada mana kenan ‘yan Shi'a sun kasance suna tarahumi akan Abu Lu'lu'ati tun kamin shekara ta 200 ta hijira. To kaga a zo kusan tun kafin shekara 200 ta hijira, wanda wannan zamani shine zamanin dukkanin bala'i ga 'yan Shi'a, zamanin daular Umayya, zamanin daular Abbasiyya. Ashe tun wannan zamanin 'yan Shi'a ke itikadi da imanin Abu Lu'lu'ati da kuma tarahum akan Abu Lu'lu'ati. Wai sai yanzu a samu wani sabba sha-sha-sha ya zo ya ce muna wai ba mutumin kirki ba ne, kuma wai shi ɗan Shi'a ne. Wai a wadda duniya ta yau, waccan da ake soke idanuwa, a kace hannun dama, a ƙone gida, a sare maka bishiyoyinka a gonanka, a kore ka, wai a sannan 'yan Shi'a suka riƙe mana wannan amana na farko, suka riƙe mana wadda amana ta bara'a, suka riƙe amanan wannan bawan Allah. Wai sai aka samu 'yan baya waɗanda bakin wuta ya mutu a hannunsu, marasa kishin aƙida, 'yan siyasa koma baya, wai yanzu suke zara ido 'yan Shi'a wai su daina yabon Abu Lu'lu'ati, wai ba mutumin kirki bane. Kaji mutanen banza, kaji lalatattu. Kaɗai munafikin Allah ka yo shi gamburku a cikin Shi'anci, kana ɓata aƙida, sai mu tsaya muna sama ido. Ma abuka ya bugal alfadar ruwa ubanka da za mu saurare ka akan wannan tsiyar. Shi a kayan wani ce bale ya zaka da yayi muna wanda ya ga dama mu karɓa mai kayan waye? Balantana ka ce ta gidanku ce ko ta ubanka ce, dole mu yi wanda ka so. Addini ne na Allah tatacce shi kadai wanda Allah ya dabota ma Allah da shi. Aqida ce tatatta kwara ɗai, duk duniya babu aqida gaskiya sai shi. Akwai saba ma ɗan wuta ne. Kwas Duk wanda ya mutu bai shi'anci ɗan wuta ne. Wai na farko sun riƙe ga amana, duk da sun yi rayuwar garwashi, wai sai yanzu nan da komi yake yayi warware, wai yanzu wai munafukan Allah ke gwada muna wai a daina. Amanar da na farko sun ka zo muna da ita, mu mu ci wannan amana. Ƴan baya ko da suka zakkuwa, ƴan Shi'a sun gama zama salafawa, an bar taɓa ko an bar koɗa ko an bar goga ko an bar ƙaddasa girmama makashin Umar bin Al-Khattabi, wanda annabin Allah ya girmama shi, Imamu Ali ya karrama shi, wanda Fadima ke alfahari da shi, wai yanzu mai shiru a kansa, wai saboda wani abu shi wahada ko taqribi. Mu ji wannan. Sai ke cewa wa iza kana Shi'a a'azzahumullah ta'ala, idan Shi'a sun kasance Allah ya buwayar da su maɗaukaki, yatarahamuna ala Abi Lu'lu'ati, in ‘yan Shi'a na yin tarahum akan Abi Lu'lu'ati fi muhdar atba'il Umar, a gaban mabiya Umar, wa fi tilka awqat al-kharaja, a wa'ancan zamunna da ɗan Shi'a ke cikin kunci, ya ce fa ma baluka, miye kulawanka, bi biladi Shi'a, in an ka koma garuruwan ‘yan Shi'a zalla. Yace irin in ka zo Najaf kenan ya abin yake? Yace in ka je Karbala ya abin yake? In ka je Qom ya abin yake? In ka zo Mashhad ya abin yake? In ka zo Kashan inda kabarin Abu Lu'lu'ati ya labarin yake? In ka zo Shabzawar a wancan zamani wanda birane ne na 'yan Shi'a ya labarin yake? Wanga abin ya faru ne a inda ba ƙasar 'yan Shi'a ba, ba garin su ba, inda suka haɗe da ahli sunna mabiya Umar, amma ba su daina zagin Abu Lu'lu'a ba, sai wani munafiki Allah ya saka ce mana Madina. Sai ke cewa amma maganar da wannan ɗan Shi'a Annafizul Basira, mai zartattan basira, ya ce kana ɗa'anatuhu li Umar islamahu, sukar da Abu Lu'lu'ati yayi wa Umar shi an musulunci ne, ba wai iya amsa ba ce iya amsa shi a, amma abin da ya faɗin ya zama hujja, ya zama dalili, yayi daidai, yayi daidai. Akwai waɗansu tambayoyi waɗanda irin wannan amsa ake ba su. Bari in ba da misali. A nan garin akwai Sheikh Malam Hassan, yana ban labari wata rana yake ce mini sai wasu suka ce mishi ba in kun kare sallah yan Shi'a kuna haka haka haka. Yace me wannan? Yace a wannan, yace to ku kuma ahli sunna naga in kuna sallah ce kuna haka haka haka, me wannan? Sai ce a mu haka da muka yi da yatsa ko yace kore shedan na muka, yace to mu kuma danne shi na muka yi haka. To kaga ba shi a amsa ta ba, amma amsa ta amsu. Da haka wannan wurin da yake cewa musuluncin Abu Lu'lu'a ce sukan da yamma Umar ba ansa kenan ba, amma an santa ansu yayi yadda zai taka ma wawa birki ya gama da shi a cikin sauƙi. Kamar wannan misal da ni baku, wanda ba shi ne amsar ba, amma halas tunda ya yadda in suna haka ko rashin dan suke, to mu kuma danne shi muke yi, shikenan magana ya ƙare. Sai ce to wannan magana da yayi ishara ce akan mansha'ul ittihami Abi Lu'lu'ati bil majusiyya, mafarin tuhumar Abu Lu'lu'ati da majusanci, aw bin nasraniya, ko da nasara ko da kiristanci, min qibalil amma, ta ɓangaren ahli sunna ne, kuwa iqdamihi ala qatl Umar, dan ya kashe Umar ne. Wa illa, ce in ba haka ba, falau lam yaqtul Umara, da Abu Lu'lu'ati bai kashe Umar ba, ko kuwa ya kashe wani sahabi ne daban wanda ba daga gumakansu ba, to da yanzu sun cika littattafai da faɗin falalar shi da manƙabarsa da jaruntarsa. Da a ce la samahalla Imamu Hassan alaihi salam ne ya kashe, ko Imamu Hussein alaihi salam ya kashe, ko Imamu Ali alaihi salam ya kashe, a da ya yi kowa imani a duniya. Wato su ba a gunsu tana jarra ta mu ba ta jarra, ɗan renin hankali. Wanda ya kashe gwarazanmu na ahlul baitin nubuwa Duk waɗannan bayan Allah ne na gargaru, daga mai tawili sai wanda ɗan aljanna ne. Amma wanda kashe gumakan su ɗebabbun albarka, wai shi kuma ɗan wuta ne, sai mu ko mu karɓa in jiwa. Kuma ya samu wani banzan gari, wai ya taho ya shiga rigan mu, ya ce ɗan aƙidan mu ne, wai ya kama ma maƙiyan Umaru, mabiya Umaru faɗa da mu, wai dole mu bi aƙidar su, mu ƙyale, mu bar magana Abu Lu'lu'ati, mu yadda ba na gari ba ne. Ya za a yi haka? Wannan yana daga cikin dalili wanda yake nuna Abu Lu'lu'ati ridwanullahi alaihi mu'mini ne. الدليل الثالث إخبار أمير المؤمنين عليه السلام. Dalili na uku, labarin da Imamu alaihi salam ya ba da bi dukhuli Abi Lu'lu'ati aljanna, cewa Abu Lu'lu'ati dan aljanna ne, yana cikin waɗanda aka yi wa bushara da aljanna. To tun da ɗan aljanna ne, ina magana kuma ba majusi ne, ina maganar kuma kiristanci, kirista ne? Sai ma da yake cewa rawa Al-Husayn bin Hamdana, Al-Husayn bin Hamdana Al-Khasibi, wanda ya mutu shekara na 334, fi kitabihi Al-Hidaya Al-Kubra. Wannan malamin Hussein bin Hamdan a littafinsa Al-Hidayatu Al-Kubra ya ruwaita an abihi, daga babansa, shi kun babansa ya ruwaita daga Ahmad bin Khasib, Ahmad dan Khasib ya ruwaita daga Abi Mutalib Ja'far bin Muhammad bin Mufaddal, shi kuma daga Muhammad bin Sanan Az-Zahiri, sai daga Abdullahi bin Abdurrahman Al-Asammi, daga Madih bin Harun bin Sa'ad, yace sami'tu Abat Tufail, naji baban Tufaili Amir bin Wafila, Amir dan Wafila, ya kula, yana cewa sami'tu amiral mu'minina, naji shugaban muminai Ali dan Abi Talib, ya kula, yana cewa Umar, ga Umar wata rana, walamma zalamta itratan nabi. Wannan ya katso riwayan ne, akwai wani ɓangare da aka baro aka zo ga mahallu shahid. Yace lokacin da ka zalunci iyalan gidan annabi bi qabihil fi'al, da munanan ayyuka, sai ta gairu anni araka fi dunya qatilan. Sai Imamu Ali alaihi salamu ya ce wa Umar dan Haddabi, amma fa ni yanzu gaya ina ganin ka ga kanan a wannan duniya an kashe ka, qatilan, kana ƙasashe, bijarahati ibni Abdi Ummi Ma'mar, da raunin da ɗan Abdi Ummi Ma'mar zai maka, tahkumu alaihi jawran, zai kai hukunci a kansa akan zalunci, fa yaqtuluka tawfiqan, ya kashe ka a bisa dace daga Allah, ya dakhulu wallahi aljinan, da Allah nake rantsuwa wanda zai kashe ka zai shiga aljanna ala ragun minka, ko baka so. A lokacin da Imamu Ali alaihi salamu ya faɗa wa Umar bin al-Khattab makashi nai ɗan aljanna ne, faqala Umaru, sai Umar ya ce, ya Abal Hasan, amma tastahayi li nafsika min hadha takakkun? Ya baban Hassan, yanzu baka jin kunyar wannan bokancin da kake yi? Faqala lahu amirul mu'minin alaihi salam, sai Imamu Ali ya ce masa, ma qultu laka illa ma sami'tu, ban faɗa maka wani abace abinda na ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma nada'atu illa ma alimtu, ban furta ba sai abinda na san zai abku, ka jira. A cikin Alhidayatu Al-Kubra, shafin takarda na 162. Wannan albishir na aljanna da Imamu Ali salamu ya faɗa ga Abu Lu'lu'ati dalili ne akan mumini ne, dalili ne akan musulmi ne, mumini ne. A gashi ma an mai bishara da aljanna, kai lalabe kake yi. Wannan riwayan Ba iya nan kaɗai ta zo ba, akwai maluman Shi'a irin su mai Mashariqul Anwaril Yaqin ya ruwaici wannan riwaya ɗin cewa Abu Lu'lu'ati ɗan aljanna ne, cewa wanda ya kashe Umar bin al-Khattabi ɗan aljanna ne. Wayannan riwayoyi wanda ke tabbatar da labarin gaibin da Imamu Ali alayhi salamu ya faɗa wa Umar bin al-Khattabi, wanda shi ya ji labarin ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya zo a wurare daban-daban a turasu ɗinmu cewa shi ɗan aljanna ne. Akwai riwayar Dailami a littafinsa Irshadul Qulub, ya zo da irin wannan riwaya a Irshadul Qulub na Dailami, shafin takarda 485. Haka a Shehu Al-Hafiz Rajab Al-Bursi a littafinsa Mashariqu Anwarul Yaqin ya zo da riwayan da ke cewa daga Imamu Ali dan Abi Talib, Abu Lu'lu'ati radiyallahu anhu dan aljanna ne. Haka nan Muhammad bin Sinan ba da wasita ba, yana da riwaya mubashara daga Sayyid Hashim al-Bahrani a littafinsa Madinatul Ma'ajiz, a juz'i na 2, shafin takarda na 40 da shafin takarda na 240, shafin takarda na 44 da shafin takarda na 244, sun zo da bayanin cewa tabbaci Abu Lu'lu'ati dan aljanna ne. Al'allama al-Majlisi a littafinsa Biharul Anwar, a mujalladinsa na juz'insa na 30, shafin takardar 276, ya tabbatar da wa'annan, sun zo da wa'annan riwayoyi. Ashe wannan yana nuna muna, kuma ya bayyana daga sira ta 'yan Shi'a, babu wani ɗan Shi'a na gari, ina faɗa da babban murya, babu wani ɗan Shi'a na gari wanda ba munafuki ba, wanda ke jin Abu Lu'lu'ati ba mumini ba ne. Babu wani ɗan Shi'a na gari wanda ba munafuki ba wanda yake iya sukan Abu Lu'lu'ati. Idan ka ga haka, wannan ɗan Shi'an batari ne, munafuki ne, ka gudu da addininka da aƙidanka. Wayannan suna daga cikin dalilai wayanda ke nuna imanin Abu Lu'lu'ati ridwanullahi alaihi. Dalili na huɗu, sallatuhu jama'atun fi masjidil Madina. Dalilin imanin Abu Lu'lu'ati, sallan jami'i da yake yi a masallacin Madina. Ba majuse na shiga masallaci a haɗa sahu da shi. Malace min jumlati al-adilla ala islami Abi Lu'lu'ati, yana daga jumlan dalilai waɗanda ke nuna musulunci na Abu Lu'lu'ati, abinda ke nuna cewa Abu Lu'lu'ati musulmi ne, annal muslimina kanu yamna'una Ahlul kitabi, musulmi sun zamo suna hana ahlul kitabi min dukhulil masajidi, shiga masallatai mutlaqan, sake wawai ba su bari. Falau kana Abu Lu'lu'ati, to inda Abu Lu'lu'ati ya kasance kafiran, kafiri, inda hum, gun wayannan sahabbai a Madina, lama azanu lahu fi dukhulil masjid, da ba su bashi daman shiga masallaci ba. Bal walamma kana yajra'u huwa ala dukhulihi khawfan min at-ta'zim, da shi kai ne bai isa ƙaryan halin kutsawa a masallaci ba inda shi ba musulmi ba ne. Shigar da yayi masallaci aka haɗa sahu da shi ya nuna musulmi ne. Ai a cikin sahun sallah yake da yi wannan babban jihadi na kashe Umar bin Khattab radiyallahu alaihi. Daga wannan dalili ne akan musulmi ne. Yace ma zalika tara sihahum, zaka ga sahihan littafan ahli sunna wa tawarihahum, da tarihukansu, zakarat annahu, ta ambata lalle Abu Lu'lu'ati dakhala al-masjida, ya shiga masallaci, wa waqafa, kuma ya tsaya, Saffil awwal, a safu na farko, khalfa Umar, bayan Umar, mubasharatan, kai tsaye. Wani ba majusi ne za a ba dama ya haɗa sahu da masu sallah bayan Umaru? Kai a ganin ka magana ce ta wasa kama sahun gaba? Inda ba a san shi musulmi ba jajirtacce ko musulman mu'tabari, da a'a zai zo har wannan wurin ya zama sahun gaba gashi ga Umar? Ya za a yi haka ya zama sahun gaba gashi ga Umar? Bal ja'a fi riwayatihim fi wasafi hali Umar, yace ya zo a cikin riwayoyinsu a cikin siffanta halin Umar, annahu, lalle shi Umar, lamma ra'a Aba Lu'lu'ati, lokacin da ya ga Aba Lu'lu'ata, najiya bainahuma, sun gane tsakaninsu. Wa ala aqall al-ihtimal, wa ala aqall al-ihtimalat, bisa mafi kadancin abin da zamu iya ihtimali mu ɗauka, kada tawatara indahum, labari ya yawaita a gun ahli sunna, fi wasafi Umar, ga siffanta Umar, annahu, cewa shi Umar, la yukabbiru lissallati, in aka yi iqama bai kabbarta sallah, hatta yaltafita, sai ya waiwaya, ila khalfihi, zuwa bayansa. Fa in ra'a rajulan, in ya ga wani mutum mutaqaddiman ya wuce ke gaba, mina safi, daga sahu, aw mutaakhiran, ko ga wani mutum ya tsaya baya daga sahu, kaji fa, darabahu bidurra, kage sai ya buge shi darra da sandarsa. A ko ina shi mujrimi ne, daidai da gyaran sahun wannan Umar buga yake. Idan ka yo gaba ya doke ka da sanda, in ka yi baya ya doke ka da sanda. Wannan ɗan kama karya, ɗan dictator azzalimi, wai shine adali. Wannan bayanin cewa Umar yana bai kabbarta sallah sai ya waiwayo, in ya ga wani ya zure ya dokai da sanda, in ya ga wani ya yi baya ya dokai da sanda, ya aka yi ya ƙyale ba majusi a cikin sahu? Wannan ya zo a cikin Musnad Abi Ya'la, a Musnad Abi Ya'la, na'am, shafin juz'i na 5, shafin takarda na 116. Wannan magana ya zo a cikin Sahih Ibn Hibbana, jal na 15, shafin takarda na 332. Ya zo a cikin Tarihu Dimashqa, jald na 144, shafin takarda na 410. Ya zo a cikin Usudul Ghaba, Maurudu Zam'an, a shafin, afwan, ya zo a cikin Usudul Ghaba, shafin takarda na, ko kuma a tarjama ɗin Umar bin Al-Khattab. Sannan ya zo a cikin Mawaridul Zam'an, shafin takarda 537. Duk wa'annan masadir ɗin sun tabbatar da Umar bai kabbarta sallah sai ya waiwayo baya, idan ya ga wani ya wuce ke gaban sahu ya doke shi, in ya ga wani ya yi baya ya doke shi. Ya aka ƙyale Abu Lu'lu'a ta in majusi ne a wurin? A dan ya kashe Umar ne aka ce ban majusi ne, amma musulmi ne. Yanzu irin wannan ɗan ta'adda mai dukan sahabban manzon Allah daga ɗaya mujarradin ya wuce ke gaba a sahu, ina yan uwantaka ta, ina tausayi, ina imani ga Umar bin Al-Khattabi na wannan mummunan aiki na dukan bayun Allah? To yanzu wanda ka dukan sahabban manzon Allah, bale Abu Lu'lu'a ce yana ba majusi shigo sahun gaba ga shiga Umar bai bugai ba, bai kore ba. A'a jama'a, da hankalin mu fa. Sai malam yake cewa wa qad naqala ash-shaykh an-Namazi, lalle Shehu an-Namazi ya naƙalu a cikin Mustadrak Safina daga Mirza Abdullah Afandi a littafin sa Riyadul Ulama, abinda yake talhisin wannan abinda aka ɗebo a cikin Riyadul Ulama, Abu Lu'lu'ati Fairuz al-Mulaqab bi Baba Shuja'uddin, yake cewa Abu Lu'lu'ati Fairuz, wanda aka wa laƙabi da Baba Shuja'uddin, An-Nahawandi al-asal wa maulid, wanda mutunan Nahawandi ne ga asali da wurin aifawa, almadani, mutunan Madina, qatil bin Haddab, makashin ɗan Haddabi, wa qissatihi fi kitabin Lisanul Wa'izin, qissarsa ta zo a littafin kira Lisanul Wa'izin, lana gare mu, ila an qala i'lam, har inda shi a shehun Annamazi yake cewa ka sani anna Fairuzu hadha qad kana min akabiril muslimin. Aga abinda shi Annamazi ya nakalo, yace sai aka ce lalle Fairuz, wannan Fairuz din, ma'ana Abu Lu'lu'ati, kana min akabiril muslimin, yana daga cikin manyan musulmi, wal mujahidin, yana daga cikin mujahidai, bal min khullas atba amirul mu'minin, yana daga tataccen zababbin mabiya Imamu Ali dan Abi Talib. Wa kana akhan li Zakwan, kuma shi dan uwa ne ga Zakwan, wa huwa Abi Zanad Abdullahi bin Zakwan, wanda aka fi sani da Abu Zanad Abdullahi dan Zakwan, alimu ahlil Madina, wanda shi malami ne na ahlul Madina, bil hisabi, in an kuma magana na ilimin hisabi, wal fara'id da gado, wal nahwi da nahwu, wa shi'r da waqa, wal hadisi da riwayan hadisi, wal fiqh da fiqh. Faraji isti'ab, ka koma a isti'abi akan tarjaman shi, zaka tabbatar da wannan. To wannan malamin dan uwan Abu Lu'lu'ati ne. Ya aka yi wannan kadai bai san dalilin shi musulmi bane? Yace Zahabi ya faɗa a littafin sa Al-Mukhtasar fi Rijal, yace Abdullah bin Zakwan Abu Abdurrahman, yace huwa al-Imam Abu Zanad al-Madini maula Bani Umayya, wa Zakwan huwa akhu Abi Lu'lu'ati. Yace wannan Zakwan ɗin ɗan uwan Abu Lu'lu'ati ne, inji Zahabi, qatil Umar, makashin Umar. Yace shi wannan Zakwan ɗin siqatun sabatun, siƙa ne, tabbatacce ne. Rawa anhu Maliku walaisu wa Sufyanani, da Maliku da Laisu da Sufyanu Sauri da Sufyanu sun wayan Sufyanuni guda biyu sun yi riwaya gare shi. Mata fujatan, ya mutu fujatan, ba wani rashin lafiya, ba wani abu nan, a watan Ramadan shekara 1031. Dan uwansa ne. A wannan ka biyo mana ta bayan gida ka ce mana mushriki, ka ce mana ban majusi ne da ya kashe Umar, ƙarya kuke wallahi. Musulmi ne, ya Umar zama musulmi. Ai Umar munafiki ne, shi ko wanga mu'mini ne. Abu Lu'lu'ati ya yi Umar kima da daraja a gun Allah subhanahu wataala. Yace summa qala sahibul Riyad wa hadha ajal ad-dalil. Yace sai ma abucin Riyad, wannan littafin mai taken Riyadul Ulama, wanda nan ma ya nakalo wannan magana a ciki, yace wannan shi amma bi bayyanar dalili ala kauni Fayruz al-mazkur, cewa lalle Fayruz ɗin nan Abu Lu'lu'ati min ash-shi'ati, yana daga Shi'a. Wa hina idhin kenan fala i'timada, ba mu da dogaro, ba ruwan mu, bima qala Zahabi, da abinda Zahabi ya faɗa, min anna Abalu al'ati, cewa lalle Abalu al'ati kana abdan nasraniyan li Mughira, yace wai wani bawa ne Kirista na Mughira dan Shu'ba. Wakaza, yace haka kuma babu ruwanmu, la itimada, babu dogaro, bima qala Suyuti, ga abinda Suyuti ya faɗa, fi tarihil khulafa, a tarihin khulafa ɗinsa, min anna Abalu Ul'ati, shi ko yace wai lalle Abu Lu'lu'ati kana abdan li Mughira, wai bawan Mughira ne. Dan haka duk wannan maganganu wanda ke nuna ba majusi ne ko ba nasari, ƙarya ne. Musulmi ne kamar ɗan uwa ne Zakawanu. Musulmi ne Abu Lu'lu'ati kamar ɗan uwan shi Zakawanu. Sallan shi tsawon gaba ya nuna musulmi ne, domin Allah ce innamal mushrikun najasun, su mushrikai najasa ne, ba sa kusa da masallaci. Kuma wanda ka dukan sahabin da ya wuce sahu kadai, ya zai da majusan da ya shiga sahun sallah na gaba? Billahi alaikum. Sannan a wani mukami daban da ke ƙara nuna musulmi ne, Cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam kada amara bi ikhrajin mutlaq al-kuffar. Annabi rama yayi umarni a fidda dukkanin kafirai daga Makka da Madina, fadalan an masjidaihima, bale masallacin Makka da Madina garin ma. Yace dan me? Wal ama qad naqalu zalika. Yace kuma ahli sunna wal amma ahli sunna sun lalle sun naƙalo wannan, wa az'anu bi sihhatil khabari, sun yarda da ingancin wannan labari alwaridi wanda ya tisgo fi zakal babu, a wannan babi na cewa an Annabi rahama ya sa a kori duk wasu mushrikai a Jaziratul Arab. Fa iza kana Abu Lu'lu'ati, in Abu Lu'lu'ati ya zamo nasraniyan aw majusiyan, in dai har shi Kirista ne ko ba majusi, kaifa rasahu Umar fi ayyam khilafatihi? Ya akai Umar ya mai rangwame a kwanukan hilafarsa ya dinga shiga Madinan manzala sallallahu alaihi ba tare da matsi ba, ba tare da musu ba, bale har ya shiga masallaci sahun gaba? Wannan Umar din wanda ke dukan wanda kadai ya wuce gaba a sahun sallah ko yayyo baya. In haka ya faru, to ya nuna Umar ba ruwan shi da addini, domin ga ya bar wani mushriki har yana iya shiga masallaci. Walau tanazzalna an zalik, ya ce mu yi ko da mu kaddar mu tanazuli akan wannan, mu ce kana wal amrihi min al-kuffar, a farkon lamarin Abu Lulu a kafiri ne, wa min al-majusi, majusi ne farkon lamarin shi a biladun Nahawandi, a can inda ya rayu biladun Nahawandi, sannan ya samu tasharruf da addinin Musulunci a baya. Amma babu wanda ya isa ya ce mana Abu Lu'lu'ati wai ba musulmi ba ne da wayannan dalilai. Daga dalili na biyar wanda yake nuna Abu Lu'lu'ati ridwanullahi alaihi mumini ne, shine tarahumu ɗin Huzaifa bin Yamani ala Abi Lu'lu'ati. Huzaifatu ɗan Yamani yayi tarahum, ya nemi ma Abu Lu'lu'ati gafara. Wannan neman gafaran Huzaifa dalili ne akan cewa Abu Lu'lu'ati musulmi ne, domin Huzaifa shine masanin wanda Annabi rahama faɗa ma sunayen munafukai. Daga cikin waɗanda as-sahabban da ake ganin girman su, duk wanda an munafiki idan ya mutu Huzaifa baya zuwa. Ashe zo a ce a samu Huzaifa yamma wani bawa tarahum, ya nuna bawan nan mumini ne, domin ba sa yi wa Kirista ko Majusi tarahum. Kadamara fi riwayati Ahmad bin Ishaq, lalle ya shuɗa a riwayan Ahmad dan Ishaqa faɗan Huzaifa fastajaba Allahu du'a maulati, inda Huzaifa yake cewa Allah ya karɓi addu'ar shugabata Fadima ala zalikal munafiq, akan wancan munafiki Umar, wa ajara qatalahu, Allah ya gudanar da kisan Umar ala yadi qatilihi, akan hannun makashin shi, rahimahullah, Allah ya ji kan makashin Umar. Kana ji wanga sahabi Huzaifa ɗan Yaman zai yi tarahum ga mabajuse ko Kirista? Wa haisu anna Huzaifa min a'azimi ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, lokacin da Huzaifa ya kasance yana daga mafi girman sahabban manzo sallallahu alaihi wa alaihi, wa sahibu sirrihi, shine ma abucin sirrin manzon Allah, haisu khassahu sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya keɓance Huzaifa bi ta'rifihi almu'minina, ya san da shi waye mu'minai wal munafiqin da munafiqai, bi asma'ihim da sunayensu. Wa min khawas amirul mu'minin, Huzaifa ne ga zaɓaɓɓun abokanan Imamu Ali alaihi salam. Fa yakuna tarahumuhu, ce wadda Huzaifa yayi ma Abu Lu'lu'ati rahimahullah, wannan tarahum ɗin kashifan an tarahum rasulillah, ya an tarahumi rasulillah, yana nuna manzon Allah ne yayi tarahumi ga Abu Lu'lu'ati nan shi Huzaifa yaji wa amirul mu'minin alaihi salam. Kenan wannan tarahumin da ya bayyana ga bakin Huzaifa akan Abu Lu'lu'ati dalili ne akan ya ji wannan ga Imam Ali alaihi salam. Lakinnahu tib'an lahuma salawatullahi alaihima wa alihima Fi jami'a aqwalihi wa af'alihi, li kaunihi, saboda zamowar Huzaifa taba'an lahuma, yana mai bi ga Annabi da Imamu Ali salawatullahi alaihi ma, amincin Allah kansu, wa alihi ma, amincin Allah akan iyalan gidansu. Duk maganganunsu da aikinsu Huzaifa yana ɗabbakawa. Inda wanga abun bai ji shi ga Annabin rahama ba, bai ji tarahum ɗin Abu Lu'lu'u ga harshen Imamu Ali ba, bai ji cewa mumini ba ne ga harshen manzon Allah, bai ji cewa mumini ba ne ga harshen Imamu Ali, bai cewa rahimahullah. Wala yujadu fil muslimina, ba a samu a cikin musulmi man yatarahamu alal kafir, wanda ke cin tarahumi akan kafiri, hususa as-sahaba al-ajilla amsal Huzaifa, balantana sahabbai masu girma irin Huzaifa ɗan Yamani ridwanullahi alaihi. Bal kaunun naqil li hadha at-tarahum huwa al-ma'sum, zamowar wanda ya naƙalo wannan tarahumin ma'sumi ne, al-Imamu al-Hadi alaihi salam. Ita riwaya Ibn Ishaq daga Imam al-Hadi aka yi ta, dalilun qat'iyyun, wannan dalili ne yanke, ala anna hadha tarahum, cewa wannan tarahum sadara, ya faru ne min ahlihi, daga ahalin wannan tarahum ɗin nan, daga iyalan iyayen Imam al-Hadi alaihi salam, wa waqa'a fi mahallihi, kuma ya abku wannan tarahum a mahallinsa. Wannan da aka wa tarahum ya cancanta, shine Abu Lu'lu'ati makashin Umar ridwanullahi alaihi. Saboda haka ya jama'a, wayannan su daga cikin dalilai wanda yake nuna 'yan Shi'a daga jiya har yau suna itikadi da imanin Abu Lu'lu'ati, kuma maganan cewa ba majuse ne ƙarya ne, ƙage ne, ta'asubanci ne na ahli sunna, saboda ya kashe Umar bin Al-Khattabi. Wai har an kace da aka kama shi, Umar ya ce godiya ya tabbata ga Allah da ya zan wanda ya kashe bai taɓa bauta ma Allah ba. Billahi alaika, dan ubanka Umar, me ya kai shi masallaci in bi sallah? Me yasa Umar ka bar shi a masallaci in baya sallah? Saboda haka ba mu kai ƙarshen wannan karatun ba, za mu wasala shi zuwa zama na uku, zuwa zama na huɗu, dan nace za mu yi magana akan yadda Umar bin Al-Khattab ya canza hijira daga haƙiƙanin yadda take. Amma wannan zama na biyu a nan za mu dakata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Insha Allah gobe rana ce ta tambaya da ansa, da haka wannan karatun gobe ba zai yiwu ba, amma ranar Litinin in Allah ya yarda za mu ɗora wannan karatun da inayan Allah subhanahu wataala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fi amanillah ya ahbab rasulillah.
Ya da ƙarfi baban ‘Yan Shi'a suna sururi duk najiya, ya kore mu zaki baban ya kashe ‘yan baranda ba sauran handama, ya kashe ‘yan baranda ba sauran handama. Gwarzon maza, babban mumini, mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Kiski ɗan sahabu ya sheƙa lahira. Ga mu muna cikin nishaɗi babalu. Mun gaishe ka
tun da ka fashe tulun giya.
Ka zagara dariya.
Ibrahim Ali Umaru, ina godiya sosai.
Yanzu kana cikin sururi ba tsangwama, eh, yanzu kana cikin sururi ba tsangwama, eh, gwarzon maza, babban mumini a gudu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Zomo mai gudu a ranar ya hallaka. Ka tare tunanuwa nai baban ya sha
yin gudu ya shirya ranar zahaf. Ka kai shi ka baro ya baban lu'u. Yanzu yana cikin azaba a jahannama. Yanzu yana cikin azaba a jahannama.
Gwarzon maza,
babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru.
Dirrage gare
shi mai haɗari fajiru.
Jagoran
Sakifa ya zama jiminar lu'u.
Ya bugi
Muminai yana musu zarar ido.
Ƙarya.
Sheikh Royal, sannu da aiki.
Shi da baballu. Ga muna
Ina godiya, Sheikh Royal.
Dan an gama, ga muna cikin sururi dan an gama. Gwarzon maza, babban mumin.